Muhammadu Maryam Ɗan'iya, Walin Sokoto, mai girma kakakin majalisa ta jihar Sokoto, mai girma mataimakin kakakin majalisa, ɗan majalisar zartaswa na jiha, wakilin mai martaba Sarkin Musulmi, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, masu baiwa gwamna shawara, chairman na primary board da 'yan da kwamishinoninsa, mai girma gidan Nikadi, afuwan, da sauran manyan-manyan bakin da aka gayyata a wannan wuri.
Yayi.
Ina cike da farin ciki da godiya ɗimbi da ɗimbi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara muka taro a nan yau a wannan gari na Ƙauren Kimba domin ƙaddamar da wannan shiri na mai da yara makaranta na wannan shekara ta hijira 2020-2021. Bari na rufa ma shugaban hukumar SUBEB baya wurin ƙara yin maraba da mai girma gwamna zuwa wannan wuri tare dukkan tawagar da annan, da kuma gode ma mai girma gwamna bisa ga ƙoƙarinsa da yunƙurinsa wurin tabbatar da an kyautata sha'anin ilimi a wannan jiha tamu ta Sokoto. Babu buƙatar nanatawa muhimmancin ilimi. Wannan shi ya sanya tun da mai girma gwamna ya shigo a hijira ta 2015 yake tsaye wurin tabbatar da ya kyautata, ya inganta sha'anin ilimi. Musamman sha'anin ilimi shine yake karɓar mafi yawan kaso na kasafin kuɗi a wannan jiha tamu ta Sokoto tun da mai girma gwamna ya shigo. Allah ya saka mishi da alheri. Babu shakka, domin samun biyan buƙatar samar da kyakkyawan ilimi, akwai buƙata na kyautata sha'anin ilimi tun daga ƙasa, wanda gwamna Right Honorable Aminu Waziri yake ta ƙoƙarin yi tun da ya shigo. Ba za a samu wannan biyan buƙata ba har sai an tabbatar da an mai da yara makaranta. Ajizuwa ba yara ba makaranta ba ne. Dole sai yara, iyaye sun yi tsaye an mayar da yara makaranta domin yin karatu. Gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta wurin gina makarantun ne da gyara makarantun ne da ɗaukan malamai ƙwararru da sayan kayan aiki da kujerun zama da littattafai da sauransu. Don haka ya zama wajibi ga iyaye su kuma su yi tsaye su mai da yaransu makaranta. Ko babu komai, a nan jihar Sokoto ilimin firamare da na sakandare kyauta ne, ba da zama ne kyauta kuma wajibi ne. Don haka ina kira ga iyaye da a yi tsaye wurin mai da yara makaranta. Da girma gwamna, ƙididdiga ta hijira ta 2015 ta nuna cewa a nan jihar Sokoto muna da kusan yara miliyan 1, yara 925,621 waɗanda suke yawon gararan ba kan tituna, maza da mata, waɗanda ba sa zuwa makaranta. Amma abin farin ciki, daga 2016 zuwa yau gwamnatin ka ta yi ƙoƙarin mai da yara makaranta har 247,884. Wannan babu shakka ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne a wurin kyautata da inganta sha'anin ilimi a wannan jiha. Har ila yau, ƙididdiga ta makarantu ta shekara-shekara, annual school census, ya nuna cewa a wannan shekara a makarantun nan firamare muna da yawan makarantun, mun samu yawan makarantun nan mu sun kai 2,065 na firamare school kawai. A cikinsu muna da yara 965,532. Daga cikin wannan jimla, 546,675, mai girma gwamna, dukkan su maza ne, wale mata 400,860. Wannan ya nuna ƙari matuƙa ga yawan yara 'yan mata da ake ƙoƙarin mayarwa a makaranta. A ƙaramin sakandare ta junior, mai girma gwamna, muna da makarantun ne 285 da ɗalibai 128,110. Daga cikinsu 49,367 dukkansu mata ne. Haka a babban makarantar sakandare guda 132 da muke da su a wannan jiha na ɗauke da tarin ɗalibai 86,136, wanda daga cikinsu 31,638 dukkansu mata ne. Sauran 54,488 su ne mata. Idan muka lura, wannan ya ba mu jimla na ɗalibai daga makarantun nan firamare zuwa makarantun nan sakandare babba, ɗalibi 1,177,781 a wannan shekara ke. Wannan jimla ya saba ma jimlar da muke da ita ɗalibai a 2015, 2014-2015 na ɗalibai 742,679 kacal. Wannan ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne, ba ƙaramin ƙoƙari ne ba, mai girma gwamna, da wannan gwamnati taka ta yi. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. A sanin kowa ne, kwamitocinmu na tuntuɓa na makarantu waɗanda aka yi sani da suna SBMC sun yi shekaru kusan ya sama da shekara 10 ba a yi constitution nasu ba. Ina so yin da wannan dama in sanar da ku cewa tun daga yau ƙungiyar mu ta SBMC ta jiha an soke ta, kuma in Allah ya so idan aka bar nan za a kafa sabon kwamitin SBMC na jiha tare da shawarar mai girma gwamna kamin a ƙaddamar da su don ci gaba da gudanar da ayyukan SBMC. Ƙungiyoyin SBMC suna da muhimmancin gaske a makarantun ne. A wasu ƙasashe na duniya an ci gaba har gudanar da makarantun ne gaba ɗaya ya koma ga hannun SBMC. Muna fata ƙungiyoyinmu na SBMC tun daga na jiha har na ƙananan hukumomi har na makarantun ne za a tashi tsaye a yi iya ƙoƙari domin ganin an kula da yadda ake gudanar da makarantun ne a wannan jiha tamu. Daga ƙarshe ina kira ga iyaye da sarakuna da limamai da malamai da dattijai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da sauran jama'a maza da mata, kowa ya ba da gudunmuwarsa domin ganin samun nasarar shirin mayar da yara makaranta na wannan shekara ya ci nasara. Ƙarshen ƙarshe, ina daɗa godiya ga mai girma gwamna bisa ga yunƙurin da yake yi da ƙoƙarin da yake yi wurin tabbatar da sha'anin ilimi ya inganta a wannan jiha tamu, kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Ba zan kammala wannan jawabi ba sai na daɗa godiya ga mai martaba Sarkin Musulmi bisa ga muhimmiyar rawar da yake takawa wurin kyautatawa da sha'anin ilimi a wannan jiha tamu. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.